Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gaba ɗaya hankalin kowa a gidan a tashe yake saboda wannan haihuwar da aka yi. Sai dai kuma gashi an samu ƙaruwa, amma kuma yaron bai zo da lafiya ba a jikin shi. Babu wanda ya zauna a gidan don hankalinsu yana gurin yaro mara lafiya da uwarsa. Ina zaune a ƙofar ɗakina na sama. Saman tabarmar da na shimfiɗa a ƙofar ɗakina don ɗakin akwai zafi sosai a cikin shi. Ƙafafuwana da suka hau suka kumbura sun yi sintim-sintim da su. Gyara zama ne cikin ƙara jingina bayana da bangon da nake zaune a gefen shi. Tausayin kaina ya kama ni don babu wanda ya damu da damuwata a gidan, kowa hankalin shi na kan haihuwar da aka yi musu. Sai farin ciki suke yi abinsu. Ibrahim, wanda tun safe ban gan shi ba a gida, ya shigo, da alama bai kwana a gida ba, dawowar shi kenan a lokacin. Har zai shiga ɗakin mahaifiyarsu sai kuma ya ɗan dawo baya yana ɗan ƙare min kallo. Yake cewa, "Madam, ya aka yi ne wai?" Ɗan murmushi ne tare da gyara zamana, na san har kullum duk cikin yaran Umma babu mai ƙaunata yadda Ibrahim yake matuƙar nuna min kulawa a koda yaushe. Cikin murmushi nake cewa, "Sai yanzu aka dawo kenan." Ya ce, "Wallahi. Kin san aikinmu sai cikin dare muke tashi mu fara kwaɓa fulawa don kada mu makara." Yana shiga ɗaki sai ga Hamza ya shigo gidan, da ganin fuskar shi ka san cewa yana a cikin matuƙar damuwa. Sannu da zuwa ne mishi tare da ɗan yunƙurin miƙewa zaune da kyau na dan na fuskance shi. Tambayar shi ne cewa ya jikin yaron, sai yake ce min cikin ɗan canza fuska mai nuna damuwa da cewar da sauƙi a taƙaice. Murya mai nuna damuwa a fili ya ɗan ce a kasalance, "Magani aka rubuta na siyo, na samu na sayo, wasu kuma ban samu sayen su ba tukun." Shiru na ɗan yi zuwa wani ɗan lokaci. Shiru na ɗan yi zuwa wani ɗan lokaci ina zancen zuci. Dan na san yau duk inda zai shiga neman kuɗi a garin nan ya shiga dan yayi fari a gurin Sadiya. Dan yayi fari a gurin Sadiya, in ba haka ba su sa ƙafar wando guda da shi da ita. A sake na ɗan ɗago kaina nake cewa, "A zubo ma abinci ne ka ɗan ci ko?" Na nuna kamar ba abin da ya dame ni a zuciya na haka nan. Idon shi duk sun kaɗa suka yi ja, ya ɗago ya ƙara kallo na yake cewa, "Ashe kin samu girka abincin ne?" A sake ba tare da na ba shi amsa ba nake cewa, "Na asibiti gashi can, idan ka tashi sai a kai musu nasu, dan rana ya soma yi." Na miƙe da ƙyar na zuba mai abinci a plate don na san ba zama zai yi ba balle na kawo mai a kula. Na tafi na ɗebo mai ruwan sha, ya kalli abincin ya wani sauke ajiyar zuciya tare da godiya a ran shi. Dan ya san cewa in ba dan Allah ya haɗa shi da ni ce ba yau, yau da bai san yadda zai yi ba. Dan inda Sadiya ce yadda bai bata ko ƙwandala ta yi girki ba, sai dai na asibitin su mutu don ba za ta yi ba. Wani ɓacin rai kaɗai ya san wani kaɗai ya san dalilin shi ya zo mai a rai, abin da ya haddasa mai ɓacin rai, ya ɗan rintse idanuwan shi a hankali. Har zuwa lokacin da na dawo na kawo mai ruwa, idanuwan shi suna a lumshe bai buɗe su ba, sai da ya ji motsi na ya ɗan buɗe limsassun idanuwan shi da suka kaɗa suka yi jawur. Ya sauke su a kaina cikin ɗan sakin ajiyar zuciya yake cewa, "Wallahi duk abubuwan sun ɗaure min kai gaba ɗaya. Duk na zagaye garin nan amma ban samu wanda zai taimaka min ba da ko ƙwandala ko da sunan rance ne. Allah ya kyauta," na ce tare da miƙewa na bar gurin cikin ɗan tafiyata da nake yi da ƙyar irin ta masu tsohon ciki. Bin baya na yi da kallo yadda ya ga ina tafiya da ƙyar, kuma a hakan ne mana girkin gida. Ya shiga asibiti da kula. Sadiya tana hango shi ta fara cewa, "Ji shi don Allah, yanzu haka matar shi ce ta yi girkin don rufin asiri, ya wani ɗauko ya nufo mutane da shi. Tun ɗazun an ce a kawo magani amma shiru-shiru kake ji ba wani motsi tun safe, sai yanzu ya shigo wa mutane da gadara, aljihu babu ko kwabo." Wata matar maƙwabtarsu da ta zo duba su take cewa, "Haba Sadiya, mijinki ne fa na sunna kike wannan zagi haka, gaskiya hakan bai yi ba." Daidai lokacin ya iso gare su yana gaida su, ya aje kayan abincin daga gefensu kaɗan. Wurin da yaron yake kwance yana mayar da numfashi sama-sama ya ɗan tsaya har tsawon wani lokaci yana kallon yaron cikin tausaya mashi. Muryar Sadiya ce ta sa shi juyowa.
Tana faɗin, har yanzu ba a siyo maganin ba ne? Dan nurse ɗin ta zo ɗazun tana tambayar mu ko an siyo. Leda da ya ajiye gefe tare da abinci ya ɗauko yake cewa ga wanda aka samu. Kenan ba a samu ba gaba ɗaya kenan. Gaskiya ni wannan al'amarin ya fara isa ta. A ce mutum kamar shi ya fi kowa shiga talauci, komai mutum bai iya kataɓus a kan shi ba. Tunda abin ya ishe ki ai sai ki maganin abin ko? Ya faɗa cikin ɗan juyawa a fusace ya fita daga ɗaki. Yana fita daga ɗakin ta jawo kular abincin da ya shigo da shi tana cewa bari na ga 'yar sharrin me ta dafa mana ne wai. Tana buɗe kular ta tozali da tuwon shinkafa da miyar taushe sai kifin da na yi amfani da su a ciki. Aka zuba mata ta shiga ci tana ta surutun tsiya kamar ba ɗanta ne a cikin wani hali ba na rashin lafiya irin haka. Ban samu shiga wurinsu ba sai da aka yi sallar azahar na shirya na tafi dubo su. A lokacin Umma ta dawo gida ita da Zara. Tun daga nesa nake jiyo muryoyinsu suna hira cikin dariya ita da matan unguwarsu da suka zo dubanta. Tana hango ne ta wani juya ta ba da baya yayin da na ƙaraso nema matan da ke zaune ina wuni. Sadiya bata jiyo inda nake ba nake tambayar matar da na samu a ɗakin. Na ce ya jikin yaron? Suka amsa min da da sauƙi. Idanuwa na akan yaron ina kallon yadda yake mayar da numfashi da sauri da sauri. Tausayin yaron ya kama ni irin yadda na ga yanayin shi, na san yaron yana jin jiki, akwai abin da ke damun shi. Tsayin lokaci idanuwa na akan yaron, ban san lokacin da tausayi ya sa ni cewa ya kuwa samu ya yi kukan? Har yanzu bai yi ba amma insha Allahu zai yi ai. Tunda lafiya tana shigar shi a hankali. Muryar Mama Sa'a mahaifiyar Sadiya ke faɗin haka. Tsayin lokaci suna ta hirarsu, Sadiya tamkar bata san da tsayina a gurin ba. Ina tsaye ina kallon wasu sun shigo an ba su yaron sun ɗauka, ni kuwa an hana min ɗaukar shi don ina saboda kawai ina kishiya 'yar adawa. Ina tsaye dai ba a bani ko gurin zama ba sai ga wata nurse ta zo tana faɗin don Allah su rage yawa a ɗakin don sun cika mutane da surutu da yawa. Zan juya ni ma na fita Hamza ya shigo yana cewa ashe kin samu fitowa, na zaci ba za ki iya zuwa ba ai yadda na ganki ɗazun ai. Yana ƙoƙarin miƙa leda da ya shigo da shi a hannun shi. Murmushi dai nake cewa na lallaɓo na zo na duba su na koma, ai ba daɗewa zan yi ba. Wannan ai ba su cika ba. Abin da aka ce guda shida ne za ka kawo kwali biyu kawai. Su na samu kuma ba zan yi ƙarya ba don ki ji daɗi ko? Nurse, ki duba min wannan maganin da ya sayo don ba duka ya kawo ba. Sai nurse ɗin ta karaso tana ɗan duba maganin ta ce gaskiya sai ka ƙaro sauran zai fi don wannan kawai ai ba zai yi amfani ba. Caraf na ce ai duk antibiotic ne za su iya amfana da an fara shan su kafin sauran su zo don su fara yi mai aiki. Sai na faɗi sauran maganin da suka rage bai sayo ba. Daga haka na sa kai zuwa waje na bar su ita da mahaifiyarta da shi da nurse ɗin suna fafatawa. Ina ji yana faɗin shi duk ya buga bai samu kuɗi ba, yaya zai yi. Na buɗe purse ɗina na ciro kuɗin da ke ciki wanda suke nan min a hannuna da nake ɗan amfani da su na miƙa mai. Ya karɓa tare da ɗan juyawa yana mamaki. A lokacin ne wasu mata masu shiga gurinta suka biyo za su shiga ɗakin. Ban so su gama ba don na san za su iya faɗa mata ta sa wata fitina kuma ba abu mai wuya ba ne a gurin Sadiya. Nurse ɗin take tambayar Sadiya wannan da ta fita wace ce ita. Carab Sadiya ta ce kishiya ta ce. Ta ce amma dai ta yi karatu ko? Dan na ga ta san aikinta gaskiya saboda ita ce ma ta gwada min inda zan sa allura na samu jijiya da sauri. Karatun duba gari ta a nan makarantar hanyar Sokoto ta ƙare shine take ‘yar barga aiki da shi. Nurse ta ce to ai tafi wanda yake zaune ɗib kuma wani hanya ne na samun kuɗi a gare ta. Matan da suka shigo suka katse hirarsu da nurse ɗin matan ke cewa ai mun ga kishiyarki a ƙofa tana ba mijinki kuɗi. Haba nan ta hau ji ni. Sai da uwarta ta kwaɓe ta tana cewa kada ki bari mutane su fahimce ki, don Allah mu ji da zancen yaron da bai da lafiya kawai. Haka aka yi ta faman kashe kuɗi a asibiti, yaron kwana 2 da haihuwa amma bai yi kuka ba sai ma shiga cikin wani irin yanayi da ya yi. Wanda duk ya ga yaron sai hankalin shi ya tashi don yana jin jiki. Doctor ya zo round duba marasa lafiya, bayan ya ɗan yi rubuce-rubuce yake cewa yaron ku har yanzu bai yi kuka ba. It means akwai matsala a tare da shi kenan, duk yadda aka yi akwai tashin hankali da cikin shi wanda ya yi ta haɗiyar ɓacin rai tun a cikin ciki. Yana da wuya yaron ya yi rai. Ya faɗi kai tsaye cikin nuna tausayawa yake cewa don haka sai dai mu yi addu'a kawai.
Sai a wannan lokacin hankalin Sadiya ya ɗaga jin abin da doctor ya faɗa musu akan yaron. Kuka Sadiya ta fara yi, sai ƙanwar uwarta ke cewa, kin ga irin abin da ake gudu. Idan kin fara abu aka ce ki bari ba ki bari, kin fara fitina sai rayuka sun kai ga ɓaci. Yanzu kin ji abin da likita ya ce, yawan ɓacin rai da ciki ko fitina yana kawo wa yaron da ke cikin ciki hawan jini ko wani ciwo na daban. An fi son in mutum yana abu aka ce mai ya daina ya yi haƙuri, to ka yi ka bar wa Allah. Amma ke idan kika fara fitina kin fara kenan, sai kowa ya gama ganin ki ana nuna ki don iya masifa. Me yake cikin fitina ga ɗiya mace wacce ke ƙarƙashin namiji sai yadda aka yi da ita? Yanzu ba gashi ba ke aka bari da tashin hankali don ke ce ke kwana da yaron a wahalce. Kuka Sadiya take yi a cikin tashin hankali don sai lokacin take jin wani iri a ranta. Jin cewa yaron za a iya rasa shi anytime idan ba a yi da gaske ba. A lokacin surutai barkatai suka fara yaɗuwa, wasu su ce an yi wa yaron sammu ne, wasu su ce mayya ta kama shi, wasu su ce ai baki ne ya yi mai yawa, wasu kuma su ce kawai ciwo ne daga Allah. Sai a lokacin na fahimci dalilin hana min ɗaukar yaron da aka yi, wato ni ma 'yar adawa ce kenan. Zan iya illata yaron kenan. Allahu Akbar, kishiya, kishiya. Duk da ta san cewar ba zan iya yi wa yaron komai ba, amma shaiɗan ya shiga ranta. Ya zuga ta kan cewa zan iya. Tun lokacin ban ƙara shiga asibiti ba, sai dai na girki na aika musu da shi, ko a zo karɓar ruwan zafi, ko da kuwa ba na jin daɗi sai na tashi na ɗora musu an kai musu. Kwanan yaron 4 da haihuwa ya ce gagarinku, ya yi tafiyar shi ya koma ga mahaliccinmu Sarki Allah. Na gama gajiya da yawan zariyar da nake yi na aikin da ya min yawa na gida ni kaɗai, don yanzu na saba da mu biyu ke saboda da mun saba da mu biyu ke yi. Na watsa ruwa na ɗan zauna da niyyar na gyara jikina, riga kawai na saka don na kasa tsayawa. Na ɗan yi kwalliya a fuskata. Kukan mutum da na ji shigowa wiwi shi ne ya sa gabana faɗuwa lokaci guda. Da sauri na fito daga ɗakina. Sai Sadiya na gani ta shigo da kukanta tana kuka cikin tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na faɗi tare da cewa me ya faru? Da sauri Zara ma ta fito daga ɗakin su ɗauke da ɗanta a kafaɗarta. Ba dai yaron ya tafi ba. Daga bayan mu muka ji muryar Mama Sa'a tana cewa yayi tafiyar shi an huta ai. Duk wanda ya sa hannun shi a ciki sai yayi dariya mu gani shi. Sai yayi dariya mu gani shi. Cikin hanzari Zara ta ce, haba Mama Sa'a, don Allah ku bar yaron nan ya huta. Don wannan jaririn har wa zai tsone wa ido kuma. Allah ne dai bai yi shi rayayye ba kawai, Allah ya sa ya huta. Na amsa daga inda nake tsaye a sanye da amin ya Allah. Ni kam ina jin kalamansu kawai sai na juya zuwa ɗakina don na san fitina suke ji kenan. Take barka ya koma gaisuwa, sai dai kana jin muryar Sadiya sama-sama wai tana mayar da yadda aka yi. Ina jin yadda wata mata take mata magana akan ta tausasa harshe. Dan rashi ta yi duk da cewa yaro ne ya rasu. Duk da cewa yaro ne ya rasu ɗin. A jiya zuciya na saukar cikin tausayawa yayin da nake tuna irin halin da na ga yaron a asibiti da na je. Ni ma dai ga ni nan dai, dan ban san yaya tawa haihuwar za ta zo min ba, sai kawai tausayin kaina ya kama ni. Idanuwana suka kaɗa suka yi ja saboda tsoro da fargabar abin da kaje ya dawo. Dan ni ma dai ina ciki. Dan ni ma ɗin ai ina a cikin damuwa tun farkon samuwar wannan cikin nawa har zuwa yanzu. Sai wata zuciya take ce min ai lamarin damuwar ku ba ɗaya ba ne, dan ke ba wani mugun nufi kike kullawa a ranki ba. Damuwa ce kawai irin ta yanayi idan ya zo. Allah ya kyauta na ce a fili tare da ɗago jajayen idanuwana ina kallon ƙofar shigowa ɗakin nawa. Hamza ne ya shigo gidan alamar damuwa a tare da shi. Ƙarar fuskar shi ya nuna. Duk ya sauya cikin 'yan kwanakin nan. Guri ya samu daga gefe na ya zauna bayan ya mishi sannu da zuwa. Na ja bakina na shiru tare da ɗan mayar da bayana akan masakalin kujera. Tsayin lokaci babu wanda ya yi magana sai shiru da ƙarar fanka sama da ke aiki a ɗakin. A hankali na je na cewa wannan ban san yadda za mu kwashe da su ba. Dan na ji suna cewa wai sai na yanka musu ragon suna duk da yaron bai da rai. Cikin ɓoye damuwata nake cewa idan ka ga da hali ai sai ka yanka musu a samu a rabu lafiya da su. Wa kike tsammanin za mu rabu lafiya da shi? Wayannan mutanen marasa mutunci kike nufi? Ai ba mutanen arziki ba ne, sai an yi yadda ba a so da su. Zara ce ta shigo tana cewa yaya ashe ka shigo yanzu? Sa'ada ke faɗa min shigowarka. Ya amsa a sanye da cewa na shigo yanzu, ban daɗe ba da shigowa ai.
Guri ta samu ta zauna tana cewa dama ina son magana da kai ne. Ba a gaban Umma ba, akan zancen wannan mai haihuwar matar taka. Na ga sun samu Umma wai dole ne a yanka musu ragon da kai niyyar yankawa yaron. Tunda da sunan shi ka siyi ragon. Ba zan yanka ba, ya ce da ƙarfi. Sai dai a yi yadda za a yi, ba su da tausayi wallahi, jahilan mutane ne na gaske. Zara ta ce, ai baka ma san wani abin jahilci ba. Wai cewa suke kashe yaron aka yi, wai asiri aka yi mishi. Ya zo hakan tun yana ciki. Miƙewa ne don na bar musu ɗakin ganin suna shawarar sai cewa suka yi lokaci guda. Sai cewa suka yi lokaci guda, zauna mana abinki, ai ba wani magana ba ne ake yi. Ya ce zai dai sayo mata nama a kasuwa ta ci, kuma zannuwan da na yi niyyar bata zan iya bata su, ba zan fasa ba. Don akwai buƙatar hakan. Mamaki ne inda ya samo kuɗin sayan rago har da zannuwan da yake zance. Sai dai na haɗe a raina ina cewa kai namiji, namiji ƙanin ajali. Duba irin yadda yake zuwa ya maraice min cewa ya rasa inda zai shiga ya samu kuɗi. Duk ɗan abin da nake tarawa na rufin asiri idan ya tashi duk na kashe su a haihuwar Sadiya gurin girki da sauran buƙatun da ake yi. Nan dai ina sauraron rabi na ji me suka ce, rabi kuma ina can ina tunani a bina har suka watse suka bar ni zaune turus. Wurin da suka same ni a ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Assalamu.